Sakhar bin Harb.
Sakhar ibn Harb. Zita khaira. Sakhar ibn Harb. To sunan mahaifin Abu Huraira shine sunan Abu Sufyan. Mun gane? Eh. Hind bint Utba take gaya wa manzon Allah alaihi salatu wasalam, tace: "Ya Rasulullah, inna Aba Sufyan rajulun shahih." Tace manzon Allah, Abu Sufyan mutum ne da yake da ƙauro, yana da rowa. Sun ce ashuhu ashaddu min al-bukhl. Idan ana so a yi grading ɗin rowa, mutum ya hana abinsa ya je gurin wasu. So an ce rowa da sunan al-bukhl yana ƙasa. Wanda ya fi mai rowa shine ash-shahih, wanda yake da ƙwauro. Har ma suna siffanta mai ƙwauro, rowa shine ka hana naka ya je gurin wani, amma ƙwauro shine idan za a bawa wani bayan baka bashi ba, in za a bashi kai ta jin zuciyarka kamar za ta mutu, hankalinka tashi yake. Shine bai bamu ba ya hana mai bamu, ko an bamu yana jin haushi. So wannan ba marowaci bane ba, maƙauraci ne, mai ƙwauro sosai, shi nasa ya wuce rowa. To amma sun ce ta yi mubalaga wajen siffanta abin, bayan da za a yi a ce mutumin da yake matsayin Abu Sufyan yana da wannan matsayin, saboda babba ne a cikin Qurayshawa. Mutane na zuwa daga wurare da yawa su zo gidansa a yi musu abin nan goma ta arziki. So amma abin da take nufi da shuhu shine ya shuhu ala ahlihi, yana matse bakin aljihunsa wa iyalansa, amma sauran jama'a ba tilas ne zama haka yake musu mu'amala. In gane? Ko ana iya samun waɗannan abubuwan, mutum zai yi gwaninta sosai a wasu, amma iyalansa kuma duk in ya zo sai ya dinga lissafa komai. A ce mutum ya dinga lissafa ƙwaran spaghetti, ce zare guda 50 muka lissafa, ya kai ba su kai kaza ba, ɗaya, biyu, kaza. Lokacin da ya ɗauka ma da tasbihi da Allah ya je da ya samu wani abu a lahirar shi. So wani lokaci mutum zai ta wani hisaban asiba a iyalansa, amma sauran jama'a kuma yana ba su bigairi hisabi. To sun ce Abu Sufyan wannan shine yanayinsa, radiyallahu anhu. So sai take gaya manzo Allah: "Rajulun shahihun la yu'tini min an-nafaqati ma yakfini." Baya bani abin da zai wadatar da ni na nafaka, na ciyarwar da Allah ya wajabta mai akan ya wajabta masa tamu da ni da 'ya'yana. Take cewa manzo Allah: "Ala ma illa ma akhadtu min malihi bi ghairi ilmi." Sai fa abin da ɗauka cikin dukiyarsa ba tare da sanin shi ba. Idan kun ganin tana zarar wani abu cikin dukiyar mijinta, wanda za mu yi magana akan hukuncin wannan. Take ce: "Fa hal alayya fi zalika min junah?" Akwai wani abu na laifi yanzu a kaina a shari'ar musulunci? Za a iya kama ni da wannan a matsayin sata ko hukuncin na yi sata? In abin ya kai nisabi a yanke hannu, za a iya kama Malam Yunus? Me yasa ba zai shiga ba in ya kai nisabi?
Saboda yana daga cikin sharuɗan yin haddin sata ya zama ba na kamar mahaifi ba ko mata, saboda khiyana ne wannan za a ce ba.
Akwai ibarar da za a faɗi da tafi wannan fito da abin da muke nema. Me sharaɗin? Jayyid, malam ya rufe ƙofa. Abin da duk wani yake da haƙƙi a ciki, in ya sata ba za a ce za a yanke hannunsa ba. To dan yana da haƙƙi a ciki, sai dai a ce ya ci amana ko ya wuce gona da iri. Dukiyar babansa, dukiyar mahaifiyarsa, ko mahaifi dukiyar ɗansa. So ire-iren wannan in mutum ya yi, ko da abin ya kai nisabi, ba za a ce za a yanke ba, saboda yana da wani kaso a ciki na haƙƙi. Makamancinsa, in mutum ya saci dukiyar gwamnati, ba za a yanke mar hannu ba, amma in abin ya yi yawa za a iya kaiwa ga kashe shi, amma ba za a yanke hannu da sunan ya yi sata ta kai nisabi ba, saboda maciyin amana ne wannan. Cin amana kuma ya fi abin da ɓarawo in ya ɗauka, ko dai ya gudu ko ya ma barazana da makami ya ɗauka ya tafi, ya san bai da gaskiya. Amma wannan kun yarda da shi, kun amince da shi, ana nuna kamar salin alin komai lafiya lau, sai ya fake ku, sai ya dinga a ringizo da babakere a wasu tarin wasu dukiya da ba a halasta mai ba. Kun gane? Jayyid.
Malam, wasu kuma malamai kuma su magana kan wanda ba a gidan ba Shi ba ɗan uwa na ka ɗauko shi ba a da shi.
Eh. Eh.
Shi yake magana sai yana saci abin da ya yi Shi
Eh.
A wannan za a iya masa abin da za a yi, bai da haƙƙi a ciki. Musamman an sa a hirzi, ba a buɗe mai ƙofa ya dinga ta'amuli da wannan gurin ba, ya je ya fasa ko ya kutsa ya shiga. Wannan ya kutsa a cikin wani abun da zai iya kaiwa ga ai mai haddi. Jayyid, a ƙarshen hadisin mu ta gaya wa ma'aiki alaihi salatu wassalam cewa tana da laifi. Manzo Allah ya ce khudhi min malihi bil ma'ruf ma yakfiki wa yakfi bani. In dai dukiyar nan ce ta mijinki, kuma wannan abin da kika faɗa min kike da ita, ki ɗauki duk abin da zai wadatar da buƙatar ki da buƙatar 'ya'yanki, wannan babu wata matsala. Amma ki ɗauka bil ma'ruf, shine la israfa wala tabdhir. Kar a zo a ɗebi sama da buƙatun can ɗin, sai tunda manzo Allah yanzu ya ba da ƙofa, to ai kawai kamfata za a dinga yi yanzu ba ma ɗauka ba. Sai mutum ya dinga wuce gona da iri. Hadisin nan yana karantar da mu darussa kamar haka. Abu na farko shine falalar Hindi bintu Utba da tsoron Allah ta radiyallahu anha. Sannan abu na biyu shine halascin faɗar aibin wani mutumi a gurin da ba zai so ya ji an faɗi wannan aibin ba, in abin yana da alaƙa da fatawa. Mun gane? Kuma yana cikin wurare guda shida ina ga da mun sha tattaunawa a kansu. Ya kamata dai yanzu a ce wani ya kiyaye su. Wurare guda shida da ake iya faɗin aibin wani mutumi ko da ba zai so ya ji labarin an faɗi wannan abun ba a bayan gidansa. Ba giba ba ne, babu zunubi a kai. Ciki akwai irin wannan gurin in an zo neman fatawa. Su wane ne sauran guraren?
Aure. Neman wani.
In ka zo neman wani?
Kamar yanzu zuwa wani ce ina neman wani, yana da wani siffar da ba a so a gane.
Eh.
Ce wane wane aka gane wani cewa wani ɗan kwamfi mummuna ne kaza da kaza.
Amma mummuna kan ai bai yi ba ai. Gaskiya. Ka dai ce baki mai hanci kaza mai kaza, amma in ka ce mummuna kai ma ka so ka ɗan more ne gaskiya. Na. Babin ta'arif kenan ko? Na ji na biyu ban da shi. Sai wani babu?
Wajen neman aure.
Wajen neman aure. Duka ta'arif. In an je neman aure ba laifi a ce yaya abu ce, to gaskiya dai wani bawan Allah ne, mutumin kirki ne, Ahlus sunna ne, yana kan kyakkyawan manhaji kaza kaza, amma kar ka sake wani abu na kuɗi ya haɗa ka tsakanin. Bai da kyau a wannan babu. Shi da yana gefe zai ce me yasa za ka yi mun haka, wannan ai cin fuska ne kaza, ya ce a wannan amana ce yanzu suna gaya musu wannan abu, so da ba ni kaɗai abin ya faru da ni ba, wani kuɗi sun haɗa ka da shi abin bai wanye lafiya ba, wani shi ma bai wanye lafiya ba, so ba laifi dan an faɗi wannan abun a bayan idansa, ba cin nama ba ne, kuma ya zama wajibi sai mutum ya bari. Banda wajen neman aure, taimaka mana da sauran wurare. Na fi so karatun ya dinga zama tuna abun baya.
Wajen kawar da ɓarna.
Wajen kawar da ɓarna. Kamar me misalin kawar da ɓarna?
A cikin in ka zo kana so a dakatar, misali wani yana aikata wani abu, za ka iya zuwa ka nemi a faɗa maka wajen da yake, wajen neman taimako dai, wajen ɗalabul i'anati fi izalati fasad.
Eh, na fahimci al'amarin amma ban gane me kake so ka ce ba da Hausa. Za ka karɓe shi ne ko kana da wani abu ne?
Ana da wani abu.
Ok, bismillah.
Yanzu kamar misali a ce mutum ne wanda ya shigo unguwa haka.
Eh.
Da ya shigo unguwa sai ya zamanto a cikin unguwar akwai wanda suka san shi a matsayin mutum ne maɓarnaci wanda ya baro unguwar da ya taso.
Eh.
Kuma abin nashi ya bayyana daga wannan unguwar da ya taso.
Na'am.
So lokacin da ya zo wannan unguwar taku da yake neman zama, nan ma za a iya a fito da wannan aibu nashi a nuna cewa ga yadda halayyarsa ga yadda take, domin mutane su nemi wato su zamanto cewa su kaffa kaffa da mu'amala da shi.
Sannan ya kaffa kaffa da shi. To idan ya bar wancan unguwar don ya tuba ne fa Malam Usman, ya zo unguwar a matsayin dai ku gan shi salihi kuma ya ɗan yana so a yi da
Sai an ga mu'amalarsa malam, mu'amalarsa with time aka ga ta canja kuma shi kenan sai a.
Eh, ba duk sharrin da aka sani akan mutum za a faɗi ba, wani in dai ba wani abu ne dalilin za a faɗa ba ne, kar a mai da shi zancen majalisa. A ƙyale mai sharri, musamman an ga alamun so yake ya tuba. Mutumin da ya kashe mutum 99 ba cewa da ya nemi tuba Allah ya haɗu wani malamin da ya nuna mai hanyar tuban, ba cewa ya da shi ya bar garin da yake bai koma wani gari. Ya ce innaha ardu su, garin naka baya da kyau, ka bari ka koma wani wuri.
Yanzu aka samu wani mai irin zancen Shehu Usmanu, ya bi shi har garin da ya je, duk inda ya je ce wannan bi shi a hankali, ya yi taɓarna gari kaza, to komai zai iya faruwa yanzu. Kaga sai ya je ya cike da shi na 100. Abu ne mai sauƙi. Zai ce shi yana so ya zo wurin da za a ɗan dinga mai kallon mutunci, a ɗan bashi kiran sallah a masallaci, a yi abubuwa, ka zo ka biyo shi da wasu abubuwa na baya. Sauran wuraren na kenan. Za a buƙaci haka ne kaɗai in an zo irin waɗannan batutuwa. Ya zo neman aure, ba laifi a kawo wancan al'amarin. An zo neman mutazallim ne, misali mutazallim wanda aka zalunce shi, ba laifi ya faɗi duk abubuwan da ya ga ya sani akan wanda ya zalunce shi.
Cikiya. Sai wani ma'arraf.
Mu'arraf, idan ka zo kana neman wani mutumi, kamar yadda Prof ya faɗi, ba laifi ka siffanta abubuwan da duk za su sa mutane su gano su. Muhaddir, wani yana cutar da mutane da munanan aƙidu, ko yana cutar da su da wasu 'yan dabaru, ɗan 419 misali. Wannan ba batun wai a tona mai asiri ba, laifi in an tambaye ka akan al'amarin ka ce wane a yi a hankali da shi, ya cutar da wane, ya zalunci wane, ya sa wane cikin kurtu, ya yi dalilin kaza a wane, ba laifi. Kun gane? A babun tahdhir, a tsoratar da mutane. Wanda ya fi kowanne kyau a babun tahdhiri shine a samu wani ɗan bid'a da yake gurɓata wa mutane addini, sai a dinga tsoratar da mutane akan bala'insa tun kafin ya zo ya zuba gubarsa a cikin abin da suke sha ko suke ci. Na huɗu, muzhirin fiskan, wanda yake bayyana bala'insa, baya jin kunyar kowa. A yana tafiya misali da sigarinsa a hannu, kuna ga zai ji ciwo dan an ce ga ɗan taba? Da zai ji ciwo ɓoyewa zai yi. So wanda yake bayyanawa ya nuna ya shirya a gaya mar siffar wannan aikin. Dan mutum ya riƙo, ko da da sunan wasa ne, a ce ya riƙo kwalbar giya amma ruwa ne a ciki, yana tafiya yana sawa yana sha, kuma tafiyarsa ta canza. Kaga ya shirya a gaya mar duk abin da ake gaya wa masu irin wannan yanayi, ko da kuwa ba zahirin abin da yake faruwa kenan ba. So muzhirin fiskan, sai mai neman fatawa, sai kuma wanda yake so a kawar da wani munkari, wasu 'yan ta'adda za su iya cutar da mutane, sai a zo a bayyana al'amarinsu don a ɗau mataki a kai. Kulasa dai wannan yana cikin wuraren nan guda shida na a ambaci sharrin mutum ko da baya so. Abu na gaba a cikin hadisin mu shine halascin mace ta ɗauki abin da zai wadatar da ita na dukiyar mijinta. Mu kiyaye dukiyar mijinta. Ya halasta ta ɗauka daga dukiyar da aka bashi ajiya. Mijinta shine me wanda yake tattara abubuwan adashe ko wani abu haka.
Kuruma.
Na?
Kuruma.
Jayyid. So mutumin da yake da wannan matsayin, ta sani wannan dukiyar ba tasa ba ce, ana haɗawa ne ƙarshen wata za a ba wa wani. Ta ce ita lalle sai an yi kaza. So kaga wadatarsa bai kai ai abun nan ba kenan. Sai ta mu'amalance shi gwargwadon buƙatarsa. Mun gane? Sai ta mu'amalance shi gwargwadon buƙatarsa, banda abin da ba dukiyarsa ba. Wannan shine khulasa. So da zarar ta shiga abin da ba nasa ba, wannan kuma ya shiga wani babi. Na.
Mahaifinta fa?
Kamar yaya?
A ce yanzu mahaifiyarsu ta rasu, suna zama da mahaifinsu, yana da shi kuma yana hanawa.
Eh.
To za su iya ɗauka daga ‘Ya'ya kenan.
Susuwa? ‘Ya'yan maza ko mata?
Mata.
Mata? A ba su iya ɗauka.
Za su iya ɗauka.
Eh, kawai sai dai su gaya mai suna da buƙata, amma ba su ɗauka ba. Matar aka ba wa dama. Sannan na gaba a cikin hadisinmu, a ma akhadtu bi ghairi ilmihi, yawwa, akwai sharuɗan da muka ce su ne ake lura da su kafin a yanke hannu. Daga ciki ya zama tilas wanda ya ɗau dukiyar nan bai da haƙƙi a ciki. Shi yasa wannan kuda ta ɗau sama da abin da ya wuce haddi ko ya wuce nisabi, ba za a ɗauki wani mataki a kanta ba, matuƙar nasa ne ko yana da iko a kai. Me yasa malam ya kawo hadisin nan a wannan babu? Saboda a nuna mana ana buƙatar a cikin al'umma a samu wanda zai dinga cewa mutane kai kayi kaza, kai kar kayi kaza, abu kaza da kai yana da kyau, abu kaza da kai bai da kyau, ka daina kaza, kai kuma ka je kai kaza. Wanda wannan galibi shine shugaba Ko alkali a cikin al'umma, wanda wannan matsayin kusan malaman addini sun ɗauka a cikin al'umma a yanzu. Mutum zai je yana da nutsuwa in malamin sa ya ce wannan abun ai ba matsala, ka je kai. Yana ji akwai matsala in malamin sa ya ce wannan abun an yi kaza a kai ko an tsine akan wannan. Kamar yadda irin tsofi suke yi wani lokaci a ce wannan ba an tsine, ana nufin ba a so mutane su yi, ba a so mutane su yi. Hadisi na gaba, malam ya ce an Ummu Salama.